Ba damuwa, ya kamata yau ki yi farfesu. Don zuwa anjima idan muka haɗu, kin fahimta? Sai a gudanar da duk abin da ya kamata a ce an aiwatar.
Bazar. Mata ku dan taka ga sabuwar taska, Salisu ne naku, ku kira ni mai jamfa.
Gaskiya na gaji. Bai kamata a ce in shigo gidan nan ko da wani lokaci in gan shi kace-kace, kin aje abu a can, kin aje abu a can ba.
Abin da kike bai dace ba.
Oke, ya zugo ki ne ki zo ki faɗa min maganan banza?
Ai ba na ɗaukar zuga. Da ina ɗaukar zuga da taushi na bata kai haka ba.
Jiya fa da ka fita fa, malam fa baka ban mana komai ba. Yau ma haka zaka fita ka kasa takalmi saki na zaka fice?
Gida da waje, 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 mai ke faruwa a gida da waje.
Assalamu alaikum. Na'am Ahmad. Wallahi ka yi haƙuri, wallahi na makara ne, ko sallah ban yi ba. Okay, thank you, sai na zo.
Gida da waje, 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 mai ke faruwa a gida da waje, gida da waje, gida da waje.
Ke kuma ina za ki haka kika tashi da sassafe?
Wallahi in gaya miki, muna da text ƙarfe 6 na safe. Kin ga yanzu ma haka wallahi na yi makara.
Kina da aiki, ai tun da kika zaɓi karatun boko wahala ko yanzu kika so magani.
Gida da waje. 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 Mai ke faruwa a gida da waje. Gida da waje. Gida da waje.
Na kwana.
Lafiya. Ina za ki je da asusuban nan?
Ina ce jiya na gaya miki muna da text ƙarfe 6 na safe.
Oh, eh, na manta ne. To amma shine za ki fita da sassafe ki ci abinci ba?
Eh wallahi Umma, idan na tsaya wallahi zan yi latti. Kin ga yanzu sauran 15 minutes to 6.
Abin da kika ɗaukar ma kanki kenan ƙaryan karatu. Ko ba ki ga komai ba tukunna. Kina yin yawa tundun saboda ki karatu har ki nemi aiki din ki fi ƴaƴana kuɗi ko? Ya miki kyau.
A'a Umma, ba wai ina karatu don na aiki ba ne. Ina yin karatu ne saboda na samu experience a rayuwa.
Rufe mun baki da Allah maƙaryaciyan banza. Waɗanda suka yi karatun ma kafin ke suna nan a zuba ko aikin ma ba su samu ba, ballantana ke yanzu nan har da zaki zo ki ɗauki ma wannan rayuwarki, wannan ƙaryan da kika ɗaura ma kanki turban wahala, ba ki ga komai ba tukunna. Kuma in gaya miki wani magana. Yadda uwarki ta tafi ta bani da 'ya'yana a cikin gidan nan, ke ma nan za ki tafi ki bar mu ni abin da muka ga dama a cikin gidan nan.
Gida da waje.
Aikin banza kawai, yarinya sumuni sumuni kana ganin ta kamar mutumiyar arziki, nan ko munafinci cike da cikin ciki. Zan yi maganin ki. Ta ma ɓata mara karatu da gari.
Gida da waje. Mai ke faruwa a gida da waje. Gida da waje. Gida da waje.
Wa alaikum assalam.
Kai.
Sannu malam.
Yawa sannunku. Ya Allah.
Ka dawo? Sannu.
Allah ya dawo da mu. Yawwa.
Malam, ya na ga jikinka a sanyaye ne. Lafiya dai?
Wallahi tallahi abin ne.
Ko yau ma ɗin yadda ka fita jiya haka ka dawo?
To ai fargaban da nake yi kenan, ta yaya za ki fahimce ni? Shekaran jiya babu, jiya babu, yau ma gashi haka ya kasance. Wato al'amarin nan fa ya kai isa matuƙa, domin ba fa ni kaɗai ne abin nan ba, hatta maƙotanmu ma haka nan ake zaune ba ciniki. Za ki ga a kasuwa banda a yi da la'ilu ba a wani abu shine cinikin. To tun da ko kika ga a ce a kasuwa ma karatu ake yi, Ai abin ya zama abin da ya zama.
Allah shi kyauta. Ba damuwa. Allah zai mana maganin abu. Kar ka damu. Insha Allah komai zai wuce da izinin Allah. Ba damuwa.
Wato abin da nake so in ji kin faɗi kenan. Allahu akbar. Wato idan kika yi irin wannan magana, nakan ji daɗi a raina. Domin ɗaya ne macen da za a samu ta riƙa gaya wa mijinta irin wannan magana haka masu daɗi, ta kawo Allah kusa kuma ta yi addu'a akan Allah ya kawo. Allah ya miki albarka.
To amin amin.
Wai na gama har alale ne aka yi?
Wallahi dabarun da aka saba yi ne shine na ɗanyi alale a samu a ɗanci.
Ikon Allah.
Bari in zubo maka ka ci.
A'a, ai ni a rataye nake. Ba ma sai kin zuba min ba. Wato kafin in dawo, na biya gidan Malam Aminu. A nan na ƙoshi. Shi yasa na dawo a ƙoshe ne.
An kwashi daɗi. To shikenan. Tunda ba za ka ci ba.
Wallahi tallahi.
To ga buta a can.
To.
Gida da waje, mai ke faruwa a gida da waje.
Na shiga uku. Da na same ki a matsayin mata.
Me yasa ka ce haka?
Abin da nake nufi kenan, yanzu a ce gadon mijin naki ki kasa gyarawa inda zai kwanta ki samu lada.
Amma Jalil, sanin kanka ne na gaya maka na gaji da wannan cakwakin da suke kaina ma sun ishe ni.
Cakwakiya? Wani irin cakwakiya ne a gidan nan? Ke da ba kowa ne a ciki ba, daga ke sai ke. Na fa fahimce ki, ba ki da wani aiki sai dai ki ci ki sha ki kwanta.
Dukkan wannan abubuwan da ka faɗa, kowane ɗan adam yana yin su, kuma ko kai idan ka daina gwara ɗaya a cikin su, na tabbatar sai ka jigata wallahi.
Na ji, amma kin sani kin zo ne ki yi bautan Allah, ba kin zo ne ki miƙe kafa ki kwanta ki bacci ba. Ya kamata ki kiyaye.
Gida da waje, mai ke faruwa a gida da waje. Gida da waje.